إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, wannan masallaci na unguwar Millionaires Quarters a cikin wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa, a cikin wannan jiha ta Nasarawa, inda muke yin karatu a cikin wannan littafi na Nurul Ikhlas wa Zulumatu Iradati Dunya bi Amalil Akhirah fi Daw'il Kitabi was Sunnah, wato hasken yin abu dan Allah da kuma duhun da yake tattare da nufatan duniya da aikin lahira. Kamar yadda muka yi jiya, bayan mun idar da karatu, mun yi ma 'yan uwan musulmai wayanda suke ƙasan Falastinu addu'a na samun nasara akan Yahudawa da suke musguna musu. To haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa rahmatullahi alaihi yake cewa: wa man lam yasurruhu ma yasurru almu'minina wa yasu'uhu ma yasu'u almu'minina falaysa minhum. Ibn Taymiyyah yake cewa: wa man lam yasurruhu ma yasurru almu'minin, duk wanda abin da ke sa mu'minai farin ciki shi baya sa shi farin ciki, wa yasu'uhu ma yasu'u almu'minin, duk wanda ya zama na cewa abin da ke bakanta wa mu'minai baya bakanta mishi, abin da ke damun mu'minai baya damunsa, halin da mu'minai yan uwansa ke ciki ba sa bai dame shi ba, bai damu da halin da suke ciki ba. To sai Ibnu Taymiyya yake cewa to falaysa minhum, wannan baya cikin wannan mu'minan. In dai har halin mu'mine, damuwansu, yanayin da suke ciki, kai ma baka jin cewa kaman kai ne a ciki. Domin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana hali na mumini shine wanda sai siffanta shi kaman da gangan jikinka, ta inda idan wani gaba na jikinka bai da lafiya, zaka ji dukkanin gangan jikinka ya ɗauki mene? Rashin lafiya. To haka shi almu'min tsakanin shi da mumin dan uwan shi kalbunyan ya shuddu ba'dahu ba'da, sashi yana mene? Karfafan sashi. Saboda haka duk abin da ka san yana farantawa mu'minai rai, yanzu kana cikin zaman lafiya a ƙasanka, kana jin daɗi a ƙasanka, zaka so sauran mu'minai da suke sauran ƙasashe su ma su samu mene? Jin daɗi da walwala kamar yadda kai ma kake ciki. Sannan idan ya zama na cewa suna cikin matsi na rayuwa, suna cikin musgunawa na abokanan gaba, to ka dinga ji kaman kai ne a ciki, domin mumina ne yan uwanka, musulmai ne yan uwanka. Saboda haka muna ma wayannan ƙasashe addu'a, sannan muna ma ƙasar mu Najeriya ita kanta addu'a. Halin da muke ciki a arewacin Najeriya, musamman ainihin jihohinmu irin Kaduna, irin su Niger, irin su ainihin Zamfara, irin su Sokoto, haka in ka koma gabashin zaka irin su Maiduguri da sauransu. Kai gashi nan jihar Nasarawa ma wannan fitina ta zo mata. Yanzu an shiga jami'ar Nasarawa an sace ɗalibai. Wannan fitina ce, wannan damuwa ne, wannan abu ne wanda ya kamata kowa ya dawo cikin hankalinsa. Akwai abin damuwa matuƙa. Muna da manya a wannan ƙasa, musamman a arewa. Muna da manyan da suke ikirarin su manya ne. Akwai masu arziki, akwai masu faɗa aji, akwai 'yan siyasa, akwai sojoji, akwai malamai, akwai dukkanin wanda kake tunanin zai iya cewa a yi a yi, zai iya cewa a bari a bari. Amma wai shin muna nufin har yanzu ba mu hankaltu ba ne akan cewa wannan wani yaƙin ƙare dangi ne ake ma arewa? Ababe ne da yawa ake so a hana mu, a karya mu, a rusa mu a arewa. Yanzu ana shiga makarantunmu ana ɗauke mana ɗalibai. Me ake so a alamta mana? Ana so ne a hana mu karatu. Dama can karatun bai ishe mu ba a arewa.
Har yanzu muna kukan cewa mu ne a baya, an bar mu a baya, an bar mu a baya, sai kuma mu sa ido muna kallo ana so a ƙara karya mana makarantunmu, a waye gari karatu ba zai yi ba a makarantunmu. To gaskiya ya kamata kowa ya shiga taitayinsa. Ya kamata mu gane dukkan wanda yake da wani dama, yake da faɗa a ji, ya sani akwai amana a kansa. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tambaye shi akan amana da aka bashi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanin kuma kiyaya ne, kuma kowa sai an mashi hisabi akan kiwo da aka bashi. Idan kai jami'in tsaro ne, aka baka haƙƙin kare lafiyan al'umma, ka yadda cewa za ka yi, kuma ka ci amanan al'umma ta hanyar an san kuɗi a hannun abokanan gaba, ka sai da al'ummanka, ake sace su, ake kashe su, ake ɗaiɗaita su, to ka sani za ka je gaban Allah subhanahu wa ta'ala kuma sai ka yi ma Allah bayani. In kai shugaba ne, tun daga kansilan unguwa, shugaban ƙaramin hukuma, a zo gwamnan jiha, 'yan majalisu wanda kuke yin dokoki a majalisa, sanatoci da 'yan majalisun tarayya, shugaban ƙasa da dukkanin wani wanda yake da haƙƙi, hafsoshin sojojin sama, na ƙasa, na ruwa, police da sauransu, duk wani wanda kasancewa yana da haƙƙi, customs da kuke kula da bodoji da immigrations da kuke bari ana shigowa da makamai ƙasa ana shigar da al'umman ku, wallahi kowa ya sani sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsiye shi ya mishi hisabi. Kowa ya shirya abin da zai gaya ma Ubangiji. Ka sai da al'ummanka saboda abin duniya da zaka samu. Wallahi duk wanda baya jin cewa abin da ke damun al'umman wannan yankoki namu, musamman na arewa, bai jin cewa kaman shi ne yake ciki, to wallahi baya tare da yan uwansa muminai, kamar da Sheikhul Islam ya ambata a cikin Majmu'ul Fatawa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka kawo mana taimako, ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana agaji ya rabbal alamina. Ina muka tsaya? Shafi na nawa tukuna? Na'am. Mala ya ce al-matlabu thalis, abin nema na uku ko? Yace khataru riya wa asarihi, hatsarin da ke tattare da riya da kuma mene tasirin riya da gurabu da riya ke bari, gurbi mara kyau, da abubuwan da riya ke gadarwa, in ka yi shi me zai gadar maka? Shi ne abin da Mala yake so ya mana bayani a kai. Mala ya ce ar-riya'u khataruhu azimun jiddan ala al-fard wal mujtama' wal umma. Yace ar-riya'u, kaga riya, khataruhu azimun, hatsarin yana da girma, jiddan ala al-fard wal mujtama'i wal umma. Hatsarin riya yana da girma akan ɗaiɗaiku, hatsarin riya yana da girma akan al'umma, hatsarin riya yana da girma akan mujtama, community da ake rayuwa a cikinsa. Yin abu ba don Allah ba yana da hatsari, hatsarin shi yana game ko'ina, ya game mutum ɗaya, ya game al'umma, ya game unguwa, ya game jiha, ya game ƙasa, saboda ba a yin abu don Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu yuhbitu al'amal, domin shi riya yana rusa ayyukan bawa, wal iyadu billah, Allah ya kare mu. Wa yazharu khataruhu fil umur al-atiya, hatsarin riya yana fitowa fili a wasu abubuwa da malam zai ambato mana. Wa yazharu khataruhu fil umur al-atiya, hatsarin riya yana fitowa, yana bayyana a cikin wayannan al'amura da malam zai bayyana mana. Na farko sai malam ya ce ar-riya'u, shi riya, akhtaru ala al-masih ad-dajjal ko akhtaru ala al-muslimina, ya fi wa musulmi hatsari min masih ad-dajjal, daga hatsarin masihu ad-dajjal. Ai Imam, dole ka ce hmm. So kana mamaki ko yaya za a ce hatsarin riya ya ma fi hatsarin masihu Dajjal? Kowa ya san da irin hatsari da dujal ke da shi ko da irin fitina da dujal ke da shi wanda zai zo a ƙarshen zamani. Hatsarin shi hatsari ne mai girma, amma sai gashi ana gaya maka cewa hatsarin riya ya fi hatsarin mene? Masihu Dajjal. Bari mu ji me malam ya ce. Malam da ya ce ar-riya'u akhtaru 'ala al-muslimina min al-masih ad-dajjal. Riya yana da hatsari akan musulmai fiye da masihu Dajjal. Sai bai kawo maka ra'ayinsa ba kai tsaye, sai kai ka zuwa ga hadisin da Imam Ibn Majah ya fitar a cikin Kitabuz Zuhudi, babi na ar-riya'u was-sum'a. Imam al-Albani rahmatullahi alaihi ya ce wannan hadisi ne hasan, kamar yadda ya shi a cikin Sahihu Sunan Ibn Majah ya inganta wannan hadisi, ya ce hadisi ne hasan. Ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min al-masih ad-dajjal? Sai ya ce ash-shirkul khafi, An yaquma ar-rajulu fayusalli fayuzayyinu salatahu ko fayazidu salatahu lima yara min nazri rajulin. Wannan hadisi, ainihin babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, shine yake faɗan wannan hadisin. Yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, sai ya tadda su Abu Sa'id al-Khudri da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tattaunawa, suna ƙaran junansu ilimi, suna yin maganganu akan abin da yake da alaƙa da Masihu Dajjal, fitinansa, yanda sanda zai zo, abubuwan da zai faru a lokacin da Masihu Dajjal ya zo. Suna kan tattauna wannan matsalolin, suna ganin to idan ya zo yaya za a yi, yaya za a yi kafin ya zo, wani mafita ya kamata a bi. Suna mene? Suna tattaunawa dangane da abin da ya shafi wannan Masih ad-Dajjal ad-dalala alladhi sayazharu fi akhir az-zaman, ko wanda zai bayyana a ƙarshen zamani. Da manzon Allah ya fito da su, faqala lahum annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu, domin ya saurare su, ya ji abin da suke ambatawa, sai ya ce musu: ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min al-masih ad-dajjal? Shin bana ba ku labari ba? Shin bana sanar da ku ba? Shin bana ilmantar da ku ba? Bima huwa akhwafu alaikum indi, in sanar da ku abin da ni a wurina ya fi muku abin tsoro, ya fi zama abin da za ku ji tsoronsa, min almasihi Dajjal, fiye da masihu Dajjal. Bi ma'ana manzon Allah ya ce bari in ba ku labarin abin da ni a wurina ya fi masihu Dajjal matsala, ya fi masihu Dajjal mene hatsari. Ba zan ba ku labarin wannan ba? Ka san ko sahabban manzon Allah akwai su da san ilimi, suna san ilimi. Manzon Allah na musu wannan maganar, sai suka ce: eh manzon Allah, a gaya mana, a ba mu labari, a ilmantar da mu, a ƙare mu da wannan ilimi ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, sai ka wannan hadisin shine, sai ya ce ashirkul khafi, shirka al khafi, shirka boyayya, ashirkul khafi, shirka boyayya. Sai manzon Allah ya ce an yaquma ar-rajulu fa yusalli, a samu mutum ya miƙe yana yin sallah, fa yuzayyinu salatahu, amma in ya miƙe zai yi wannan sallar, sai ya gyara sallar, ya ƙawata sallar, ya dinga yin salo mai kyau a cikin sallar, ya dinga yin sallan da kyau, ta inda duk wanda ya gan shi yana wannan sallan zai ce tabbas wani ya iya ibada. Ko kuma fa yazidu salatahu, kamar yadda a cikin wani ruwaya, idan ya zama na cewa in ya zo yin sallan, da yana yin yar faki ce ba yawa ba lada, faka faka yake buga ta, in gaya ma, a sake ta kawai inda kasan an sako fijo a giya biyar, fu yake tafiya akwai abin shi. Amma da ya ga wani ya shigo masallacin nan, Alhaji, sai a koma ana Allahu Akbar, Allahu Akbar, miskin, sai a gyara sallan. Idan da kawai yana gairul mangarubi alai wala ralin amin yake fatihan shi, ayin sai a fara alhamdulillahi rabbil alamin, sai a yi shi ana yi da hankali, ana yi da daɗi. Wai wa yake so a ce ashe yaron nan ya iya karatu, ashe yaron nan ya iya sallah, shine gwani ne, ashe bawan Allah ne. To iya ladan kuma kenan. Miskin. Ku ji abin da manzo Allah ya ce, ana gwada maka riya hatsarin shi ya fi hatsarin masihu Dajjal. Me yasa? Domin shi riya rusa maka aiki yake yi. Ku ji: ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min al-masih Dajjal? Sai ya ce ash-shirkul khafi, shirka boyayya, an yaquma ar-rajul fayusalli, mutum ya miƙe zai yi sallah, fayuzayyinu salatahu, sai ya ƙawata sallansa, lima yara min nazri rajulin, saboda kawai ya ga wani ya zo yana kallon sa, saboda kawai ya ga wani ya shigo cikin masallacin. Ha, Ubangiji ma fara kallon ka, kuma ibadan nan dan Allah ake yi. To ya za a yi saboda wani abokin halitta wanda shi ma ƙoƙari yake yi ya bauta ma Allah, Allah ya amsa? To in ka bibiya ma ko wani matsalan shine, wallahi sau da yawa wanda ma kake yi dan shi bayan shigo masallacin bai ma san kana yi ba, shi ma ta kanshi yake yi. Ka zo kana ƙawata sallah don malam wani ya shigo, ko don Alhaji wani ya shigo, ko don shugaba wani ya shigo. Kila shi ma da ya shigo masallacin ta kanshi yake, kila ma abin da ke kwakwalwan shi bai ma ganka ba masallacin, bai ma san kana ciki ba. Wallahi iska na wahalar da mai kayan kara ko Bai ma san kana yi ba. Ka rusa aikinka, wanda kake yi dan shi bai san kana yi ba. In alhajin unguwanku ne, in ya ga yara suna bauta yana dan ba su kuɗi, shine kai ma yanzu ya shigo sai ka gyara sallan dan ya ce kai wani na ƙoƙari, ya kamata a dan bashi wani abu, shi ma yar kwaman na dan siyan mishi ko yar kwaman mashin din na dan siyan mai. Ina fatan mun gane. In wannan ne manufanka to ba lada. Ina ta wannan bayani ne don mu gane karatun yan uwa, muna dan budawa ne don mu gane karatun. Amma dai ku gane, malam yana mana magana akan ne hatsaro riya, hatsarin riya. Kun ji fa, hatsarin riya fi asarin, ya fi mene hatsarin masihud Dajjal. Aka kare mu, Allah ka ba mu kariya ya Allah. Malam na biyu ya ce ar-riya'u ashaddu fatakan min adh-dhi'bi fil ghanami. Ar-riya'u, shi riya, ashaddu fatakan min adh-dhi'bi fil ghanami. Wallahi idan ana maganan barna, ana maganan lalata abu, ana maganan bata abu, ana maganan daidaita abu, to wallahi riya tana yin barna fiye da barnan da kyarkeci ke yi idan ka sanya shi a cikin dabbobi. Ka zo ka samu garken dabbobi, ka sako mu wannan garken kyarkeci cikinsu, kai ka san barna zai yi ko ba ƙaramin barna ba, zai yi kisa ne da wanda zai ci da wanda ba zai ci ba. In dai dabba ne, in dai ya tinkare ta sai ya kai ta ƙasa, sai ya rusa ta, sai ya ɗaiɗaita ta, sai ya cinye ta in na ci ne, sai ya kashe na kashewa, sai ya kai, sai an samu gawawwaki da zub da jini in dai kirkece shiga cikin amini alghanam. To wallahi riya in ta shiga cikin aikin bawa tana yi mishi wannan rusau ɗin fiye da yadda kyarkeci ke yin rusau, tana yin barna fiye da yadda kyarkeci ke yin barna, tana ɓata al'amura, tana ɗaiɗaita al'amura fiye da yadda mene kyarkeci ke yin barna a cikin dabbobi. Tana rusa aikinka daga sama har ƙasa, ta ɗaga shi, ta yi sama sama da shi, ta jiyo shi upside down, ta buga shi da ƙasa, ta yi mishi rugu-rugu. Yadda ka san a baka kira kwai ne, sai a ce ka je saman hawa na bakwai ka sako ƙwayayen nan dukkaninsu su yo ƙasa, me zai faru? Amina, akwai kwanda zai rayu? Ba ko ɗaya ko? To haka ayyukanka yake wayan gari babu ko ɗaya da yake rayuwa, ta rusa maka shi duka. Yace ar-riya'u, riya ashaddu fatakan min adh-dhi'bi fil ghanami. Qala sallallahu alaihi wa sallam. Malan baya baka san rai, da ya baka unwani sai ya kawo maka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna kenan, babu tatsuniya, babu kace nace. Qala Allah ne, qala rasulullahi, qala sahaba. Domin su ne aka ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Su ɗin nan sahabban nan kuma aka ce addinin su addini ne. In kai ma sayyidina Abubakar biyayya zaka ci nasara, in kai ma Umar biyayya zaka ci nasara, domin an ce an hore ku da bin sunnan su. To ku ji ga hadisi, ya ce qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma dhi'bani ja'i'ani ursila fi ghanamin bi afsada min hirsil mar'i ala al-mali wash-sharaf li dini. Shi sanya Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alaihi littafi yayi musamman kawai yana sharhin wannan hadisin. Sunan littafin Zammul Mali wal Jahi. Eh, Zammul Mali wal Jahi. Insha Allah akwai shi, zan tura muku PDF ɗin shi, sai kowa ya bi shi. Yayi sharhi ne na wannan hadisi na madhi ibani ja'iani ursila fil ghanami ko fi ghanamin ko madhi ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada min hirsil mar'i ala al mali wa sharaf li dini. Yace madhi ibani ja'iani, yana magana akan kerkeci guda biyu, wanda wannan kerkeci guda biyu ja'iani mayunwata ne. Kai kaman ka ce an ware wannan kerkecin ne, an ƙi ba su abinci na tsawon kwanaki. Kaga yunwa ta kai yunwa, suna jin yunwa, neman mafita kawai suke wayannan kerkecin guda biyu. To wayannan kerkecin guda biyu wanda ursila fi ghanami, bayan sun ibo wannan yunwa na kwanaki, kawai sai aka zo sai aka sake su a cikin wani garke na mene, na alghanam, na dabbobi. To waɗannan kerkecin guda biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa barnan da za su yi, yace bi afsada min hirsil mar'i ala al-mali wa sharafi li. Wato a dunkulen fasarar hadisin shine kerkeci guda biyu mayunwata wanda aka turo su cikin dabbobi, aka sakan ma dabbobi su, barnan da za su yi a cikin wannan dabbobin bai kai barnan da san duniya da san dukiya yake yi ma mutum akan addininsa ba. Wato yadda san duniya da san dukiya ke rusa maka addininka bai kai barnan da kyarkeci Guda biyu mayunwata suke yi idan an sake su a cikin dabbobi ba. Amma hadisin nan ya fito wadih ko? To malam ma zai dan ƙara mana bayani kaɗan haka. Malam sai ya ce wa hadha masalun darabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yace wannan misali ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake buga mana. Bayyana fihi, manzon Allah yayi bayani a cikin wannan hadisin, anna dina, cewa addini, yafsudu, yana ɓaci, yana lalacewa, bil hirsi alal mali, idan ya zama na cewa ana neman dukiya, ana son dukiya, ana kwaɗayin dukiya da aikin addini. Wa zalika bi an yushghilahu ko yashghilahu an ta'atillah, kama a ce shi wannan neman dukiyan da kake yi ya shagaltar da kai daga yi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Wa bil hirsi ala sharafi fi dunya, kuma ya zamana cewa babu abin da kake nema kawai sai faɗa aji, sai girma, sai matsayi a duniya. Wa bil hirsi ala sharafi fi dunya biddini, amma da addini. Karatun addini kai amma kana so ka samu dukiya. Karatun addini kai amma kana so ka samu matsayi. Karatun addini kai kana son yabo. Karatun addini kai kana son ɗaukaka. Karatun addini kai kana so a ce babu wani sai kai, ba mai ilimi sai kai, a unguwanku babu kamanka. Idan ana maganan lugha ne a je wurinka, idan ana maganan kaza ne na ilimi a je wurinka. Ya zama wannan shine manufanka. Kana neman faɗa a jini, kana neman a girmama ka ne, kana neman al'umman unguwa su dinga girmama ka, suna maka hidima. Wannan shine manufanka, to an samu matsala a cikin addini. Yace wa hadha masalun darabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, bayyana fihi anna ad-din yafsudu bil hirsi ala al-mali, wa dhalika bi an yashghilahu ko yushghilahu an ta'ati Allah, wa bil hirsi ala ash-sharaf fi ad-dunya, amma bid-dini, da addini. Wadih? Wa dhalika idha qasada ar-riya'a was-sum'a, shine idan ya zamana cewa dukkanin ayyukan da kake na ibada, ayyuka na da'a, ayyuka na biyayya ga Allah, duka kana yin riya ne, kana so a gani ne, ko kuma in na ji ne kana so a ji ne. Malam zai ba bayanin ya zo gaba. So kake a ji in na ji ne, so kake a gani in na gani ne, to an samu matsala, domin ya rusa maka addininka, ya yi maka rugu-rugu da addininka. Sai na uku, khuturatu riya ala al'amali salihah khatarun azimun. Hatsarin riya, hatsarin da riya yake da shi alal amali salihah, akan ayyuka na gari, wallahi khatarun azimun, hatsari ne mai girma. Li'annahu yadhhabu barakatiha. Wallahi idan ana magana aikin alkhairi da riya ya shigo, sai riya ya tafiyar da albarkan aikin. Kaga mutum ya ta aiki, ya ta aiki, babu albarka, babu albarka, saboda babu yi dan Allah. Wa yabtuluha, kuma yana bata ta, wal iyazu billah. Shi sanya sai aka ba da misali da kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi, kama wanda yake mene, yake ciyar da dukiyansa, amma yana yi ne don mutane su ce wani mai ciyarwa ne, ai wani mai taimako ne, wani na taimakon gajiyayyu, wani na taimakon marayu, wani na taimakon mabukata, wani na taimakon makwabtansa. Amma fa duk in zai yi yana yi ne kawai don riya. Wani ma in zai yi sai ya kira mai kyamara, dan zai baka dukiya sai ce ɗauka, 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 sai ai kararrab a ɗauka, sai ya sa a Facebook, mu ne masu taimakon marayu, mu ne masu taimakon makwabtanmu. Ko me zai yi sai an ɗauka da kyamara. Sallah yake yi a Makka, zai ce ku ɗauke ni ba, zai ba da kyamarar shi, ina sallah dinga ɗauka, a yi min live streaming, ana ɗauka, ana yaɗa ma duniya. Ko me zai yi sai an dinga recording. Kai, ya Allah ka taimake mu ya Allah. Sai sa ina faɗa ina ƙara faɗa, nakan ce muku da wannan live streaming ɗin da ake yi, wallahi ba don fawaid ɗin da ke ciki ba, ba don mun ɗauke shi kawai kamar ɗaya yake da al'umman da ke gaban mu ba, wasu yanzu suna can a gidajen suna saurare ba, wallahi da ba za a ɗauka ba, wallahi ba za a ɗauka ba. Amma kai ka ɗauka yanda al'umma ke zaune a masallacin nan suna jin ka, yanzu haka wasu ma al'umma suna can suna jin ka. In ba don wannan fa'idan ba, wallahi ba za a ɗauka ba, don sai ya haifar maka da riya, sai ya haifar maka da san a jika, da san a ganka. Kaga sai mene? Man raya raya Allahu bi wa man sama'a sama Allahu bi, sai ya shigo ciki. Allah ka kare mu ya Allah. Ku ji fa, kallabi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar wanda yake ciyar da dukiyansa amma riya yake yi kawai, mutane yake so su gani. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, Baya imani da Allah, baya imani da ran tashin alƙiyama. Domin da ya yi imani da Allah, da ba zai yi abu don wani Allah ba. Da ya yarda cewa akwai sakamako a lahira, da ba zai nemi sakamako na abokin halitta ya bar na lahira ba. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. To fa masaluhu, kwatankwacin irin wannan mutumin da yake ce da dukiyansa amma yana yi ne don mutane su gani, baya yin imani da Allah, baya yin imani da ran tashin alƙiyama. Fa masaluhu, misalin irin su, ka masali safwanin, kai ka ce kamar wani falalan dutse ne, kai ka ce kamar wani katon dutse ne, wanda alaihi turabun, wanda akan shi akwai ƙasa. Dutse ne babba, sai ƙasa ya zo ya kulle wannan dutsen. Shi kuma wannan ƙasan da ya kulle wannan dutsen, fa asabahu wabilun, sai aka samu mamakon ruwa, ruwa mai yawa kamar da bakin ƙwarya, sai ya zubo akan wannan dutsen, sai ya shafe, ya tafiyar da dukkanin wannan ƙasan da ke kan wannan dutsen. Sai aka dawo yanzu babu ƙasa ko ɗaya akan wannan dutsen, kawai sai tsantsan dutsen. Fatarakahu salda, sai ya bar wannan dutsen kawai tsantsansa ne, gashi nan babu komai a kansa. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, wallahi ba sa iya yin komai akan mene? Akan abin da suka girba. Wallahu la yahdi alqawmal kafirin, Allah baya shiryar da mutane wanda suke kafirai. Malami suke cewa anna hadha an-naw'u minan nas, wannan nau'i irin na irin wa'annan mutanen, la yajiduna sawaba a'malihim yawm al-qiyama, wallahi za su waye gari ba sa samun sakamakon aikin su ran tashin alqiyama. Kamar yadda wannan ruwan, kai ka ce, ka yi misali, wannan ƙasan da yake kan wannan dutsen shine ayyukansu. Amma sai ya zama na cewa tunda ba ayyuka ba ne wanda aka yi dan Allah, da ruwa ya sauko mu wannan aikin sai ya tafiyar da shi dan ba dan Allah aka yi ba. Ko kuma mu kaddara ma aiki ne suke yi, amma sai ka kaddara ruwan da yake saukowa shine riya, shine riyar da suka yi. Wannan ƙasan da ke kan dutse shine aikin da suka yi. To tun da riya ta shiga cikin aikin, kuma mun yi maganar cewa idan riya ta sauka akan aiki, rugurguza shi take yi, yanda ka san ka sanya mai gida bulldozer haka take ma aiki ko. To yanzu wannan mamakon ruwa da ke saukowa akan wannan dutsen shine riya. Yanzu ya zo ya tafiyar da aikin, ya bar kawai tsantsan dutsen, babu aiki ko ɗaya a kansa. To irin wa'annan mutanen ba sa samun sakamako ko ɗaya ran tashin alƙiyama, domin riya ta shiga aikin su ta rusa musu. Karatun ya fito? To. Mala ya ce hadhihi hiya asaru riya, wannan ita ce mene irin gurabu da tasiri da riya take yi. Tamhaqu al'amal as-salih mahqan fi waqtin la yamliku sahibuhu quwwatan wala 'awnan wala yastati'u lidhalika radda. Wallahi tana shiga ne ta rusawa mutum aikinsa rusawa, ta tafiyar da aikinsa tafiyarwa, ta lalata mishi aikinsa lalatawa, irin lalata wanda a lokacin da ta ɓata mishi aikin, shi mai aikin la yamliku sahibuhu quwwa, wallahi bai da wani ƙarfi, bai da wani dabara, bai da wani taimako, bai da wani yanda zai iya dawo da wannan aikin nashi. Aikin ya riga ya tafi kenan, ya rushe, ya riga ya rushe. Ka riga ka yi aikin, riya ya shiga, riya na shiga kuma ta rusa maka aikin, shi kenan babu aikin kuma. Kuma babu wani abu da ka isa ka yi ka dawo da aikin. Wannan aikin da ta tafi, sai dai wani sabon aiki idan Ubangiji ya ara maka daman sake yin aiki. Shine damuwa. Dan dama ne sai Ubangiji ya ara maka, domin kai ayyam ne ai, kai kwanaki ne. Duk sanda kwana ɗaya ya tafi, kai ne ka tafi. Duk sanda rana ya ƙare, kai ne ka ƙare. Duk sanda ka yadda a 24 hours ɗinka baka girbo ma kanka alkhairi ba, wannan awa 24 ya tafi, ba zai ƙara dawowa ba, ila an yarisa Allahu al-ardha wa man alaiha. Allah ya sa muna ganewa. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ayawaddu ahadukum, shin ɗayan ku zai so, an takuna lahu jannatun, ya zama yana da wani lambu, min nakhilin wa anabin, wanda a cikin wannan lambu akwai dabino, akwai su inabi, akwai su gwaiba, akwai su mangwaro, akwai su kashu, akwai su lemu, akwai su kankana, akwai su abarba, akwai su apple, akwai su ababe da yawa ga sunan na kayan daɗi, kayan alatu, kayan morewa, kayan gyara jiki, duk ga sunan a cikin wannan lambun, wanda kuma wannan lambun tajri min tahtihal anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin mene? A ƙarƙashin wannan lambu. Tajri min tahtihal anharu, a cikin wannan lambun, fiha min kulli samarati, Duk wani abu da ka sani na 'ya'yan itace akwai a cikin wannan lambun, amma wa asabahu al-kibaru. Wannan tsohon naku ya kare ko? Subhanallah. Wannan tsohon ko wannan mutumin ko ma'abocin wannan abun da yake da wannan lambun, wanda cikin wannan lambun akwai waɗannan kayan alatu masu yawa, wanda fiha min kulli samarat ko? To gashi dai ya gama tara wannan abun, to amma me faru? Wa asabahu al-kibar, sai tsufa kuma ya shafe shi. Gashi ya gama tara dukkanin abin da za a more, ya gama tara duk abin da za a ji daɗi, amma kuma ga tsufa ya zo. Yanzu ko a duniyar nan sau da yawa sai ga sai mutum ya kai 50, 55, 60 wani ma yake zama miloniya. Kaɗan ne za ga a age ɗinsu na ƙasa suke zama manyan masu kuɗi. Wani sai ga 45, 50, 55, 60 sai ga ya tara kuɗin da bai san me zai da su ba. Ni da sanda yake 35, 40, ɗan kuɗi ne kawai na siyan mota, na siyan kayan sawa, na canza iPhone, ko na ɗan gina ɗan ƙaramin gida, duk wayannan cikin change ne. Duk kuɗin da ka ɗan siyan mota biyu da su, ka ɗan gina ɗan gidanka duplex haka, ka ɗan gina kaza, duk wannan hayan talaka ne kai. Yanzu kake tasowa, kana fara fahimtar rayuwa, kuɗi ya fara shigowa, sun fara rikita ka. Eh, sun fara rikita maka ƙwaƙwalwa. Da ka ga latest car ka siya, da ka ga latest phone ka siya, duk wanda kaga da ya ga mota ya siya, da ya ga sabon waya ya siya, wannan sabon kuɗi ne yayi. Amma wanda kuɗi ya shige shi, ya sha, ya ƙoshi, wallahi baya wannan abubuwan. Sai ga kuɗin ta yi humbling nasu ya soko kuma. Ai yanda ka san ka ajja drum ne guda biyu, ɗaya an cika shi da ruwa, ɗaya kuma empty, wanne ya fi ƙara? Empty. Me yasa? Saboda babu komai a ciki. So ko ya ɗan yi wasu hitting ɗin wasu 100 millions ne, ya ɗauka kuɗi ne 100 million, bai san akwai wanda yake da billions ba. So wannan 100 million ɗin ya je ya siyo motocin shi, ya yi gida, ya auro matan da yake so, ya siya iPhone, kafin ya ankara ko kuɗin ya ƙare. Sai ya zama cikin change kawai na bago a cikin unguwa. Amma wani yana can yana da 100 of billions, yana baya iya yin bacci tsabagen lissafin dukiya, har sai an mai allurar bacci, baya iya bacci, sai ya sha ƙwaya, wani ƙwayan ma ya daina aiki, sai an mai allura, an daina mashi alluran, shi ke makan shi allura, kanula ne a hannunsa. Kullum in dai yana so ya yi bacci kwakwalwan zai buga, sai ya ɗauko allura ya zuba ma kansa saboda kuɗin ya yi yawa, lissafin ya yi yawa. In aka tambaye ka shekarun shi kuma sai ga gashi ya tara shekarun da ba zai iya cin kuɗin ba. To kuna ga kun gane wancan na duniyan ko? To mu dawo abin da Allah ya ce. Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli shay. Komi min kulli samarat, yana da dukkan 'ya'yan itace a cikin wannan lambun. Wa asabahu al-kibaru, sai girma da tsufa da nauyin jiki sai ya kama sa. Kuma walahu zurriyatun du'afa, gashi yana da zuriya wanda suke raunana, masu rauni. Yanzu ya fara jin tsoron in ya mutu wa zai kula da su, in ya mutu ya za su yi. Fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat. Yana kan wannan tunanin, ga iyalan shi nan du'afa ko, sannan ga wannan lambu da yake da kayan alatu a ciki, gashi ya tsufa. Yana tsakankanin wannan tunanin akan ya za a yi, kawai sai Allah ya saukar da mamakon ruwa, wanda cikin wannan, ko kuma ka ce mamakon iska, wanda cikin wannan iskan kuma akwai wuta, wanda wannan wutan bayan iskan ya zo ya jijjiga wannan lambun nasa, ya kayan itacen nan ɗaya ɗaya, ya rusa duk wani bishiya, ya fito da shi tun daga tushensa, sai kuma wuta ya zo ya bi kansu duka ya ƙona su. Shine fa asabaha isarun fihi narun fahtaraqat. Kun gane magana? Kun gane inda ake so a kai mu? To sai Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake muku bayanin ayoyinsa. Me yasa yake haka? La'allakum tatafakkarun. Ko za ku yi tunani, ko za ku yi hankali, ko za ku yi tuntuntuni. Malamai suke cewa kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin tafsiri, ya ce fa nabbaha Allah subhanahu al-uqula ala ma fihi min al-a'mal as-sayyi'a allati tuhbitu thawab al-hasanat. Yace wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana yi mana bayani ne Yana yi ma kwakwalan bayi ne bayani, yana faɗakar da kwakwalan bayi, yana yayyafa ma kwakwalan da suka suma ruwa akan su tashi, su faɗaku, su lura ala ma fiha min al'amali sayyi'a, akan abun da suke akan sa na ayyuka wanda suke a sayyi'a, ayyuka ne wanda suke munana, allati tuhbitu sawab alhasanat, wanda suke lalata, suke rusa ainihin ladan kyawawan ayyuka da kai. Wa shabbahaha bi hali shaykhin kabirin, sai aka yi muku misali da halin wani tsoho babba wanda lahu zurriyatun du'afa, yana da zurriya, yana da iyali wanda iyalan nan masu rauni ne, ta inda yana ji musu tsoro yau idan ya mutu wani hali za su shiga, idan shi ya bar duniya wani hali za su shiga. Shi yanzu ga wannan tsufan da yake ciki, sannan ga wannan iyalan nasa du'afa ne, sannan ga wannan lambun nasa, yana cikin damuwa cewa waɗannan raunanan iyalan nasa ba za su iya ba mu wannan lambun nashi kulawa ba, wanda wannan lambun kuma ita ce kusan kamar zaka ce rayuwansa, akan ta yake rayuwa, akan ta yake ci, akan ta yake sha, akan ta yake yin dukkanin al'amuransa. Sannan zuriyansa su ma akan wannan suke rayuwa, akan shi suke yin komi nashi. A cikin shi akwai su annakhil, akwai su a'nab, akwai su mene, burtuqal, akwai su, akwai su, akwai su. Kamar yadda Allah ya ce lahu fiha min kulli samarati, dukkan wani nau'uka na abin sha, abin jin daɗi akwai a ciki. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yi mana bayani ne na wannan tsohon da wannan hali da yake ciki, wanda babu abin da yake kula da shi, yake damuwa da shi sai wannan lambun nasa, sannan ga zuriyansa, sannan ga tsufansa. Ana cikin wannan yanayin ne fa 'yan uwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sauko mu wannan lambu da irin wannan jarabawa, gabaki ɗaya aka ƙone ta, gabaki ɗaya komi nata ya tafi. To me ake so ka fahimta a nan wurin? Ai kaman ka ce mutumin da ya aikata ayyuka ne ko yana cikin wannan aikin kawai sai ya zo riya ya shiga, sai ya rusa mishi wannan aikin nasa. Fa hadha al-amalu salih, wannan aiki nagari, asluhu, asalinsa, kal bustanul azim, kai ka ce kamar wani gona ne babba wanda kasiru thimar, yana da 'ya'yan itace masu yawa. Fa hal hunaka ahadun yuhibbu an takuna lahu hadhihi thimar? Shin akwai wanda zai so a ce yana da irin waɗannan 'ya'yan itace? Wal bustanul azim, yana da irin wannan gona babba. Summa yursalu alaiha riyah, sannan sai a aiko mata da wani irin iska, fa yamhaquha mahqan, ya share ta sharewa. Wa huwa fi ashaddil hajati ilaiha, kuma wannan iska ya share wannan gonan a lokacin da shi wannan bawan yana da matuƙar buƙata zuwa ga wannan lambu. Zai so haka? Ba zai so ba ko? To ya misalta wannan da ayyukansa. Idan riya ya shiga wannan aikin, irin abin da zai faru da aikin kenan. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم, wannan ne sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fi ma yarwihi an rabbihi ta'ala, cikin abubuwan da manzon Allah yake ruwaita daga wurin ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, hadisul qudsi kenan. Manzon Allah yake cewa Allah ya ce: ana aghna shuraka an shirk, ni kam na wadatu daga abokanan da ake yin tarayya ni da su, ake haɗa ni da su, ni na wadatu na ban musu. Ana aghna shuraka an shirk. Man amila amalan, Allah yake cewa duk wanda ya wani aikin da ashraka ma'i fihi ghairi, ya haɗa ni ni da wani na a cikin wannan aikin, taraktuhu wa shirkahu, na bashi shi da shirkansa. Wa fil hadisi, a wani hadisin Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ko manzon Allah yake cewa, idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina li yawmil qiyama, idan Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mutanen farko da mutanen ƙarshe a ranar tashin alƙiyama, li yawmin la raiba fihi, a ranar da mene babu kokwanton zuwansa, nada munadin, wani mai kira zai yi kira a wannan, sai Allah ya ce: man kana ashraka fi amalin amilahu lillahi ahadan falyatlub sawabahu min indi ghairillah. Duk wanda, ku ji fa, duk wanda ya shirka da ni a cikin aikinsa, duk wanda man kana ashraka fi amalin amilahu lillah, duk wanda ya hada wani a cikin aikin da ya yi shi ne domin Allah subhanahu wa ta'ala, ya haɗa ahadan, falyatlub thawabahu min indi ghairillah, ya je ya nemi ladansa a wurin wani Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah, domin shi Allah, Aghna shuraka an shirk, ya wadatu daga dukkanin wasu ababen tarayya, ababen shirka da kake haɗa shi da su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wadatu, ya bar musu, shi baya so ku je can ku nema mene ladan ku a wurin su. A ranar alkiyama Allah zai ce ku tafi zuwa ga waɗanda kuke yin shirka da su a nan duniya, shin za ku samu wani sakamako a wurin su? Za a samu? Babu ko? To ya kamata sai mu kula. Kuma anan za mu tsaya insha Allah, sai mu tashi a na huɗu, yusabbibu azab al-akhirah, har zuwa ƙarshe insha Allah. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.